8 ga watan Ramadan, hijira 1447, daidai da 24 ga watan Fabrairu, 25 watan Fabrairu, miladiya 2026. Tafsirin mu zai ci gaba kamar yadda aka saba daga babban masallacin Juma'a na Kagarot, wanda sai Abu Abbas zai karanta mana ayoyin tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Isra'i, sura ta 17, aya 74, wanda zai mana fassara zuwa harshen Hausa sai Dr. Bashir Christian Ayar Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا، إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Wa in da yake cewa wa in ka walaula an sabbatnaka ya Rasulullahi, ba dan mun tabbatar da kai kan hanya daidai ba. To wannan tabbatarwan ya nuna abu mai munin bai faru ba, bai ma kusa da faruwa ba, saboda da ba dan tabbatarwa ba nan ma ba faruwan zai yi ba, zai kusa da faruwa ne. Mun faɗi yadda filin kada ya kadu yake. In ka ji kada babu harafin nafi, to abu bai faru ba. Idan nafi wato yana shigowa masallaci ko yana zuwa masallaci sai kaza da kaza ya faru. Ya ce lam ya kada, to abu ya faru. In ya zo da kada kuma da bai faru, abun mamaki. Ana gane karatu? In ya zo da kada ko ya kada, wa in ya kadu allazina kafaru, to abu bai faru ba. Saura kiris kafiran nan, wato yadda ka san kafiran nan, yadda kasancewa la yazliqunaka bi absarihim, to kaga abin bai faru ba. Amma in ya ce lam yakad yahsulu kaza ko lam yakad yaf'alu kaza, to abin ya riga ya faru. To kaga ya nuna kwata-kwata abin da ba a son bai ma kusa da faruwa ba. Laqad kitta, da ka hakika ka kusata, tarkanu, ka karkata zuwa gare su, shay'an qalilan, dan kaɗan. Ba dan mun tabbatar da kai ba zai faru ba. Za ka yi kusa da karkata ne, amma ba za ka karkata ba. Kitta ne tarkanu, ba wai tarkanu ba, a kitta za ka yi kusa kaman ka karkata, nan ma karkatan ɗan kaɗan kaɗan ɗin ma kaɗan, shay'an qalilan. To wanda ya wannan kuma sakamakonsa don kai ba za ka yi ba. A ƙaddara wani ne can daban ya karkata zuwa ga abin da kafirai ke so, ya biye musu, To da za a ce wa wancan da azaqnaka bi'fal hayati wa bi'fal mamat, to da sai Allah ya ninka wancan ɗin, wato azabar duniya ninki biyu, azabar lahira ma ninki biyu, difal hayat wa difal mamat. Summa la tajidu laka alaina nasira, kuma ba za ka samu wani wanda zai taimake mu akan ka ba, inda wani ne ya hakan, tunda kai dama ba za ka yi ba, hasha ka sallallahu alaihi wasallam.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا.
Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khalfaka illa qalila. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka sun yi iya ƙoƙarinsu, saura sun yi iya ƙoƙari kaman wato su fidda kai dai daga garin nan, su matsa ma har sai ka fita ka bar garin Makka, li yukhrijuka minha, saboda suna so su kore ka ka bar musu garin Makka, wato a zaman Makka kenan. A wajen malaman da suke ganin wannan aya madaniya ce, ciki har da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, suna fassara ta wa in kadu la yastafizunaka, Yahudawan Madina sun so a ce sun fidda kai daga Madina. Dalili kuwa saboda wato saboda sun ce wa manzala sallallahu alaihi wasallam, ai kai ka ce kai annabi ne ko? Yace eh. Kuma ga ka a Madina ba a Sham ba. Ga ka a Madina ba a Sham ba. To ai Sham ne garin annabawa. In dai kana son mu yadda kai annabi ne, ka ƙaura daga Madina ka koma Sham, can ne garin annabawa. To sai wannan aya ta sauka cewa in kadu la yastafizunaka, sun so a ce su wato su matsa maka su fidda kai daga garin Madina, in Yahudawan ne kenan, min al-ardi li yukhrijuka min, don su fidda kai ka bar garin, ka bar musu garin. In arnan Makka ne, sun so su fidda kai daga garin Makka ka bar musu garin. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Lokacin da suka taru a Darun Nadwa, suka yi shawara cewa waɗansu suka ba da shawara a kore ka a garin, a ɗaura ka akan abin hawa, a tura ka Sham. Waɗansu suka ba da shawara suka ce a rufe ka a gida wanda bai da ƙofa, bai da windo, a riƙa mika maka abinci ta guga har Allah ya karɓi ranka. Shine yuzbituka kenan, ayyuka su fidda kai Sham, aw yaqtuluka, ko kuma wani suka ba shawara a kashe ka, a'udhu billahi, su Abu Jahli kenan. To suna so su fidda kai daga garin Makka dan ka bar musu garin. To su sani, wa idan la yalbasuna khalfaka illa qalila. Ai ko in ka fita ka bar musu garin, ba za su zauna a garin ba sai ɗan kaɗan, zama ɗan kaɗan. Da Abdullahi bin Kasir al-Makki da Abu Amr ibn al-Ala da Nafi'ul Madani suna karansawa wa idan la yalbasuna khalfaka, da Abubakar cikin almajiran Asim, da Abdullahi ibn Amir da Kisa'i da Hamza da Hafsu cikin almajiran Asim suna karanta wa izan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Nan bambancin kira'an shine in ya ce khalfaka, shi din ma yana nufin baya ne. Ana ji? In ya ce khalfaka, nan ma yana nufin bayanka, in ka tafi ba za su daɗe ba. In yake khilafaka kuma, wato kamar yadda ya amfani da wannan kalma ce a cikin Suratul Tauba, ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Wato waɗanda suka aka bar su a gida ba tafi yaƙi da su baƙin Tabuka, sun ji daɗi sun zauna a gida, wato bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan shi ya riga ya tafi. To kaga wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila, ba su zauna bayan ka bar musu Makkan ba sai ɗan kaɗan, ba su daɗe ba azaba zai same su.
Rusulina wala tajid sunnatina tahwila. Wannan ya Rasulullahi haka yake, ba kai kaɗai ba, duk annabawan da suka zo kafin kai ba annabin da al'ummarsa ba su yunkura su kore shi a gari ba. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liyakuzu wa jadalu bil batil liyudhidu bil haqq fa akastuhum fa kaifa kana iqab. Ba al'ummar da aka turo wa annabi ba su matsa sai sun kori annabin a gari ba. Za ka ji suna cewa la nukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina, qala awalau kunna karihin. Suna cewa la in lam tantahi ya Nuhu la takunanna min al mukhrajin. Kafira annabi Nuhu kenan, kamar yadda na Hudu suka faɗi. Zaka ji na annabi Lutu suna cewa akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharuna. Wannan sunnan mutanen da muka aika wa annabawa kafin kai duk haka suke. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, wannan sunna ce haka waɗanda al'ummatan da muka tura wa annabawa qablaka kafin kai min rusulina, waɗanda muka tura cikin annabawanmu, haka ya faru da su, haka kuma al'ummar su suka musu. Kuma da al'ummar da annabin ya ƙaura ya tafi, su ma wa izan la yalbasuna kalfaka illa qalila, su ɗin ma bayan annabinsu ya fita ya bar musu garin ba a daɗe ba nake musu azaba. Da kaji ya ce walamma ja amruna, idan annabi nuna sai ta hatta iza ja amruna wa farat nuru fasluk fiha min kulli zawjayn isnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihim alqawlu wa man amana wa ma amana wa illa qalil. Zaka ji wa qala kabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbina ghafurur rahim wa yataji bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhu wa qala fi mazin ya bunayya kama na la takum al kafir qala sa'awi ila jabal yasin qala la asma al yawma. Za a sako ruwa, ruwa ya halaka su. Fa da'a rabbahu anni maglubun fantasir fa fatana abwaaba as-sama'i bima'in munhamir. Idan na annabi Hudu ne, falamma ja'una najjana Hudan wallazina amanu wa azamatu minna, da azaban mu ta zo sai muka tseratar da annabi Hudu da muminansa. Falamma ja'a amruna najjayna Salihan, da azaba ta zo muka tseratar da Annabi Salihu da muminansa. Falamma ja'a amruna najjayna Shu'aiban, da azaban mu ta zo muka tseratar da Annabi Shu'aibu da mutanensa. To wannan ita ce sunnar mu, da zaran annabi ya tafi ya bar al'umma, wato al'ummar da zaran ya tafi ya bar ta ya ƙaura ya bar mata gari ko sun kore shi, to yanzu azaba zai sauka. Annabi Yunus shi kaɗai ne annabin da falaula kana qaryat amanat fa nafa imanuha illa qauma Yunus lamma amanu. Shi kaɗai ne bayan ya bar gari ai kamar za a fa amanu famattanahu ilahi fa arsalna ila mi'ati alfin aw yaziduna, muka aika shi wajen mutum 100,000 ko da fa amanu wa mattana ilahi. A to in banda waɗannan duk to tabbas halaka ne zai same su bayan nan. Wala tajidu li sunnatina tahwila, ba za ka samu saɓani a wannan sunnar tamu ba, haka take. Kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya rubuta masa ƙaura daga Makka yana zuwa Madina shekara ta farko ta hijira, ayoyin jihadi suka sauka. Shekara ta biyu aka yi yaƙin Badar, aka kashe kafiran Makka 70, aka ɗaure 70, kaga aka wulaƙanta su kenan. Alƙawarin da ya musu na azaba ɗin ya tabbata. Sayuzamul jam'u wa yawalluna dubur jundun ma hunalika mahzumun min al-azab.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimis salata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadda suka taso makan nan suna so sai sun kore ka a Makka, sun ishe ka da kaidi iri-iri da azabtar da sahabbanka, to ga maganin nasara. Duk inda makiya suka taso maka, ba annabi kaɗai ba, ko yau kai ma mai sauraro ɗan uwa musulmi, in makiya suka taso maka ka riƙe wannan, to ba yadda suka iya da kai.
Aqimis salata, ka tsaida sallah, liduluki shamsi, wato lokacin da rana ta kau daga zawal. Duluki shamsi wato zawalu shamsi an kabidi sama, rana ta yi zawal, sallan azhar kenan da la'asar. In ya ce ila ga sakin lai, ya shigar da magariba da isha'i. In ya ce wa qur'anal fajr, sallan asubahi kenan, bi ma'ana wa salatal fajr. Inna qur'anal fajr ay inna salatal fajr kana masuda. To a nan wannan an ta faɗi lokutan sallah. Har yanzu liduluki shamsi ana fassara shi da lokacin da rana ta faɗi. Saboda me? In an ce an yi kalmar, an yi amfani da kalmar dulu saboda addalku, wato yadda kuka sani a littattafan fiqhun nan ana cewa alfawru wal fawru waddalku, ko cuccuɗawa da gaggautawa. To addalku yana nufin cuɗawa. In rana ta raba sama tsakiya, duk wanda zai kalle ta da ido sai ya mutsutsuke idanu, ko ba zai mutsutsuke ba? Zai mutsutsuke saboda ƙarfin haskenta da haske, haka ne, da zafinta. Idan ta yi ja za ta faɗi, ya daɗe yana kallonta, nan ma sai ya mutsutsuke ido, kaga dulu kenan. Wannan ne ya zama aka yi amfani da kalmar, ana nufin zawal kuma ana nufin faduwar rana a lokaci guda. Liduluki shamsi ila ga saƙin lai, har lokacin da kuma lokacin da dare ya shiga har yayi nisa yayi duhu. Wato yadda ya ce wa min sharrin gasiqin iza waqab, gasiq ila gasaqin lai, wato dare lokacin da ya fara yayi duhu, ya shiga yayi duhu. To anan akwai hadisin da Imam Malik ya rawaito a Muwatta a kitabu Qutus Sala, da shi da Bukhari da Muslim da Abu Dawud, da hadisin Sayyidina Urwa ibn Zubair, wanda wato lokacin da Umar ɗan Abdul Aziz yake gwamna a Madina ya jinkirta sallah, sai Urwa ya shiga wurinsa ya ce masa: "Alam ta'lam anna Jibril alaihi salam nazala fa salla bi salatihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, summa nazala fa salla wa salla bi salatihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, summa nazala fa salla wa salla bi salatihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, summa nazala fa salla wa salla bi salatihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam," har sau biyar. Yace baka san bayan Isra'i da Mi'raji, washe gari ranar 28 ga wata Rajab, Jibrilu kacokan Allah ya taso ya turo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ya nuna masa lokaci muhtari na sallan azahar. Sai ya sauko daidai rana ta yi zawal, tana yin zawal Jibrilu ya zo, aka tashi sallah aka yi azahar. Saboda bayan Isra'i da Miraji sallar da aka fara yi azahar ce, ba asuba ba, azahar ce. Ana gane wannan? Jibril ya zo aka yi sallar azahar da aka yi da lokacin la'asar muktari ya shigo ya dawo, aka yi la'asar da shi. Da magariba ta yi, rana tana faɗuwa, Jibril ya sauko, aka yi magariba da shi. Da isha'i ya shafaƙi ya ɓuya, Jibril ya sauko, aka yi sallar isha'i da shi. Da asubahi ta zo, alfijin farko, alfajr sadiq yana fitowa, Jibril ya sauko, aka yi sallar asubahi da shi. Ana jin wannan da kyau? Da azahar ɗin washe gari ta zo, bai zo lokacin jiya ba, sai da ya ja lokaci ya kai ƙarshen mukutari wajen farkon laluri na azahar, sannan ya zo aka yi azahar. An kiyaye? Da la'asar ta dawo ta yau, ba ta jiya ba, sai da ya ja lokaci rana ta yi ja, ya kai ƙarshen mukutarin la'asar, sannan ya zo aka yi sallah. Da magariba ta zo, ita kuma lokacin da ya zo jiya lokacin ya zo mata, don ita lokacin ta gajere ne. An kiyaye? Magariba kaɗai. Da isha'i ta dawo ta yau, tun da yau na rana ta biyu ko, sai da dare ya yi zurfi Jibril ya zo aka yi sallan isha'i. Da gari ya waye, asubahi ta zo, sai da gari ya fara haskawa, jama'a na gane juna, sannan ya sauko aka yi asubahi.
Sai ya ce ma baina hazain waqtu, wato tsakanin wannan lokacin na jiya da na yau shine lokacin muktari. To sai ya zama a kan wannan malamai sun yi saɓani kan lokutan sallah, musamman sallar magrib. Su suka ce ai a sallan Jibrilu, wato a sallan da Jibrilu ya zo ya koyar, ya zo a magariba lokacin jiya shine na yau. Wannan shine ra'ayin waɗansu cikin malaman Malikiya, kuma ɗaya ne daga cikin ra'ayin Imamu Shafi'i. Amma saura irin su Abu Hanifa da Abu Saur da Dawud ibn Ali Az-Zahiri, su suna da ra'ayin shi ma magariba yana da lokacin muktari da dalili. Sun ajiye akan cewa lokacin ɓuyan shafaƙi da isha'i zai fara a lokacin magariba, lokacin ta ya ƙare. Matuƙan da sauran shafaƙi, to kana da sauran lokacin magariba. Wannan shine ra'ayin Ahmad dan Hanbali, shine ra'ayin sauran malamai da dama a ciki wannan. To da aka ce musu, to ya za ku da wannan hadisi na Muwaɗɗa da na, wato wannan hadisi na da Imam Malik ya kawo, tare da sai aka ce a shi wannan hadisi hukuncinsa zaman Makka, da aka koma Madina kuma an ga yadda lokuta suka canza. Sannan kuma da ya ce wa Qur'an al-fajr, malamai suna cewa me yasa ya keɓance sallan asubahi ya kira ta Qur'ani? Ya ce aqimis salata liduluki shamsi, kaga daga zawali shine duluki shamsi ila ga sakin azhar da asar kenan, liduluki shamsi ga sakin layl, magriba, isha'i. Wa qur'an al-fajr bi ma'ana wa salat al-fajr, sallan asubahi. Me yasa ya keɓance sallan asubahi da kiranta Qur'ani? Suka ce akwai hikima. Dalili, saboda sallan asubahi ita kaɗai ake tsawaita wa karatu, har da umarni daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tsawaita mata karatu, shi ma kuma yakan tsawaita. Wani lokaci yakan karanta suratul Yusuf alaihi salam, wani lokaci yakan karanta da yawa daga cikin suratul Baqara kafin a yi ruku'u a sallan asubahi, wani lokaci yakan karanta suratul Sajada, duk an rawaito yana karanta alaihi salatu wassalam. To sai malaman fiqh suka ajiye sallan asubahi ta zama ta fi tsawon karatu. Masu binta tsawon karatu shine sallan Juma'a da azhar. Ana ganewa? Na la'asar ana so ya zama a taƙaice lokacin, magariba ya zama gajeren karatu, da la'asar da isha'i su zama a taƙaice. To amma duk da haka an rawaito, Imam Muslim ya rawaito, Imamun Nasa'i a Sunan ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallan magaribar da aka rawaito da gajeren karatu, ya karanta surori masu tsawo irin su wal mursalati, ya karanta surori mu'awwalat, wato cikin surori masu tsawon nan an rawaito ya karanta. An rawaito alaihi salatu wassalam asubahin da ake tsawaita wa karatu, an taɓa rawaitowa ya yi mata Falaki da Nas, kuma shi ma ya saba tsawaitawa. Ana gane wannan? To sai hadisin Ma'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyidina Ma'azu ɗan Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi limami a unguwansu, shi ke jan sallah. To yana tsawaita karatu. Wata sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani cikin mamunsa na kokawa, yana cewa wallahi ni kam ji nake wani lokaci kaman in dai wani ne zai sallah kar ma in bi shi sallah. Hadisin ya zo cikin Bukhari, manzala sallallahu alaihi wasallam ayyuhan nas, ya hau minbari, inna minkum munaffirin, a cikin ku akwai masu kore jama'a saboda tsaurarawa. A wata riwaya ya ga Ma'azun kai tsaye, a fattanun anta ya Ma'az, a fattanun anta, yanzu Ma'azu kai kuma kai ne zaka fitini al'umma ka riƙa tsawaita karatu yadda ba za su samu nutsuwa a sallah ba. Yana cewa idza salla ahadukum bin nasi falyukhaffif fa inna fihimul marida, fa inna fihimul saqima, yana cewa fa inna fihimul kabira was sagira was saqima wa zal haja, au kama qala ma zamana.
Idan mutum zai sallah da mamu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taƙaita karatu, ya taƙaita, saboda a cikin mamun nan akwai mutumin da yake tsoho ne, ba iya jure daɗewa a tsaye ba, a masa adalci bayan tsawaita. Akwai ƙaramin yaro, ba zai daɗewa a tsaye ba. Sannan kuma akwai marar lafiya, ba zai iya daɗewa a tsaye ba. Kai ma liman, don lafiyanka, kana jin lafiya ne yasa ka tsawaita. Akwai wanda ya matsu, yana Allah Allah idan a matsayi ke zalhaja, shi ma a duba shi. Iza salla ahadukum wahdahu falyutawwil ma sha. In ɗayan ku ya sallah shi kadai, ya tsawaita karatu yadda ya ga dama, amma in dai da jama'a ne, to ya taƙaita karatu. Wannan saboda faɗan da yau Ma'azu ɗan Jabal, sai aka fi fifita taƙaita karatu a sallah akan tsawaitawa. Wannan shine yawanci matsayin malaman fiqh akai. Wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr, sani sallan asubahi, kana mashudan, mala'iku suna halarta. Abdullahi dan Mas'ud, Imam Bukhari ya rawaito a wajensa da Imam Tirmizi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ayan cewa tashhaduhu a mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahar. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yasa Allah ya ce inna qur'anal fajr kana mashhudan, saboda mala'ikun dare da suka gama aiki, dare yayi, za a yi sallah asuba, da mala'ikun rana da suka zo karɓar aiki, duk sukan halarci sallan asubahi. Shi yasa inna qur'anal fajr kana mashhudan, wato mala'iku na halarta.
ومن الليل فتهجد به نافلة.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa min al-layl, Allah ka ji karatu mai daɗi. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an. Kaga an gama da farillai ko? An faɗi sallah biyar. Aqimis salata liduluki shamsi, azhar da la'asar, ila ghasaqil layl, magriba da isha'i, wa qur'an al-fajr, sallah asuba. Saura sallan dare ne, qiyamul layl. Wa min al-layli, in dare kuma ya Rasulullahi, fatahajjat, ka tashi ka yi sallan tahajjud, sallan dare, nafilatan bi ma'ana za'idatan alal fardi. Ba wai yana nufin nafila ba, shi akan sa wajibi ne, mu ne akan mu nafila. Nan nafila ba yana nufin nafila ne akan ka ba, za'idatan alal fardi, gare ka kai kadai, kai kadai aka ƙara wannan farillan kan farillan gama gari. Nafilatan laka, saboda makaminka da isanka. Malamai suna cewa farkon saukan Qur'ani, suratul Muzammil da ta sauka ta ce: ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartilan. Ya kai wanda yake lulluɓe da mayafi, saboda lokacin da ya dawo daga karɓan wahayi Iqra, da ya dawo yana cewa: zammiluni, zammiluni, fazammaluhu hatta zahaba anhu ra'u. Shine Allah ce: ya ayyuhal muzammilu qumil layla. Da ya yana cewa ku lulluɓe ni, ku lulluɓe, sai da aka ta lulluɓe shi har ya zama ya daina jin yanayi na damuwa da makyarkata da yake ji. To sai Allah ya ɗauko kamar ɗigon ba daga wuri: ya muzammilu, kai na lulluɓe da babi na, qumil laila. Da haka in ya ce qumil laila, duka dare ne kenan, ba kawai minan laila a nan ba, ka tsaya dukkan dare. Sai ce illa qalilan, sai dai kaɗan daga cikin daren ka samu kai bacci. Sai ya ƙara kuma ce nisfahu, ko kuma rabin daren, rabi kai bacci, aw usminu qalilan, ko kuma a'a, ya zama ka daɗa ragowa daga rabin ka yi bacci, ya zama sulusi kenan ka yi bacci, sulusani ka yi bacci, sulusi ka yi sallah. Aw zid alaihi ai ana nisfi. To in ya ƙara akan rabi ya zama sulusani kenan, yayi sallan dare sulusani, yayi bacci sulusi. Amma a dukkan sallar, warattilil qur'ana tartila, ka biya qur'ani a sallan sosai, biyawa da yawa, kai tilawa. To a nan umarni aka bayar farkon sura. Abin mamaki, duk qur'ani babu surar da ta fara da umarni ta ƙare da shaida cewa an bi umarnin sai wannan sura.
Na Muzammil ta ce ne inna rabbaka ya'lamu, ba an ce kumin laila ba, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu, ba farko ce kumin laila ba. To wannan shaida ne daga wajen Allah cewa ya bi umarni. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli, kaga kumin laila illa qalilan, wa nisfihi illa qalilan, nisfahu aw usminu qalilan, haka ne, wa sulusihi, kaga aw zid alayhi kenan, aw usminu qalilan aw zid alayhi, wa sulusi wa da'ifatun min allazina ma'aka, da kuma waɗansu jama'u muminai da ke bin ka sallan dare nan kuna yi ta. Haka ne, wallahu yuqaddiru al-laila wan nahara alima an lan tusu. Allah shi ya kaddara lokutan rana da lokutan dare. Allah ya san al'ummar ka ba za su iya yin wannan sallah har alkiyama ta tsaya ba. Ya zama shine addini kullun qiyamul laili, ba za su iya ba. Dan haka fataba alaikum, sai ya soke wajibcin sallan qiyamul laili. Shine ma'anan taba alaikum a nan, ba wai ya yafe muku ba ne, ya soke, shine ma'anan ya yafe muku sallan dare a matsayin wajibi. Faqra'u ma tayassara min alquran. Mu al'umma sai aka soke mana qiyamul layli a matsayin wajibi da fataba alaikum. A gaba sai yake wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha qardan hasanan wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin. Dalili, sallah biyar ta zo a makwafin qiyamul layli da aka ce annaka taqumu adna wa da'ifatu min allazina ma'aka. Mu an soke mana sallan dare a matsayin wajibi, an kawo mana sallah biyar. Ana gane wannan? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu wannan ayat ta tabbatar masa har alkiyama ta tsaya haka ya rayu, bai taɓa fashin sallan dare ba. Fatahajjab bihi nafilatan laka, ka tsaya kai sallan dare. Wannan kalmar ta tahajjud kalma ce tana cikin kalmomin Larabci da ake musu filul abdad. Da Larabcin an ce hajada, ana gane tahajjad, ta ɗin nan wato ta ƙari ce ta tafa'al kenan, alawun tafa'al tahajjad. In an ce hajada aka cire hurufin ziyada, hajada yana nufin yayi bacci, hajada yana nufin ya kwana ido biyu. Larabci kaɗai ke da wannan, ban san wani yare ba. Kalma ɗaya, rubutawa iri ɗaya, haruffa daidai iri ɗaya, amma wannan yana nufin fari sol, wannan yana nufin baƙi ƙirin, kuma kalma ɗaya ba, wasali iri ɗaya. Kamar ya ce misali sarim, fa asbahat kas sarim cikin suratul Qalami. To sarim yana nufin fari sol, kuma yana nufin baƙi ƙirin a lokaci guda. Kuma tsarin rubuta iri ɗaya, haruffan iri ɗaya, adadi ɗaya, wasali ɗaya. Context kawai ke defining wanne ake nufi. Siyaq na zance shi zai bayyana wanne ake nufi. To in ya ce tahajjad, wato in filin agdadi ne, dama hajada ya yi bacci, hajada ya kwana ido biyu, hajada ya kwana yana bacci, hajada ya kwana ido biyu. In kuma tahajjad irin filin ta'assama ne, in an ce ta'assama daga ismu na laifi, amma an ce ta'assama bi ma'ana janabal isma, ai ba'ud anil ismi, ya nesan, ibta'ada anil ismi, ya nesanci laifi, sai a ce ta'assam. Ana gane wannan? Kama a ce tahannafa, wa kanu yusirruna ala al-hinsil azim, bi ma'ana ala shirkil azim. To an ce tahannafa, ya guji tsafi. To nan ma tahajjada ya guji bacci kenan. Ana ganewa? Yayi qiyamul layli. Fa tahajjad bihi, ka tsaya kai qiyamul layli ya Rasulullah, nafilatan laka, kai wani ƙari ne akan farilla, akan kan sallah biyar da aka faɗi azu a qimis salata har zuwa ƙarshe. Ɗauka ƙarin tahajjudi nafilatan bi ma'ana sallah biyar. A sai an yi asaka rabbuka maqaman mahmuda. Dama na ce muku a sai a to dole tabbas zai faru. In dai Allah ce asa, to zai faru. Haka ne? To kaga wannan ma asa an yaba saka, ya kusa ka Ubangijinka ya Rasulullahi ya tashe ka a filin kiyama, ya ba ka wani makami da dukkan halittar Allah, ‘yan wuta da ‘yan aljanna, mutane da mala'iku, kowa sai ya ce ya gode ma. Har ɗan wuta ba zai shiga wuta ba sai ya ce ya gode. Aƙalla shi ma sanin makomar rahama ne, dan da shiru aka yi ba wanda ya san makoma. An hura ƙaho, Duk an taso, an zo an yi charko charko, an rasa wanda zai ƙarasa, ce ga mun iso. An yi shiru ana tsaye. Kuma Allah da ya kira bai ce uffan ba. Kuma ana tsaye shekara 50,000. Tsayuwa ya yi tsayuwa, ga rana ta yi ƙasa ƙasa, ga kwanya na tafasa, ga gumi ya gawa mutane har wuya har kudu. A haka kuma ana tsayen nan ba a ce komai ba. Hadisin shafa'a ya zo da riwaya daban-daban. Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, sauran malaman sunan sun rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranan in jama'a ta kiɗi ne za a zo sai a ce to yanzu me abin yi? Sai a ce tsayi wannan yayi tsayuwa, a je a roƙi Allah ya yaye wa mutane wannan masifa. To me abin yi? Abin yi sai a ce to wajen wa yanzu, waye isa ma yi wa Allah magana? Waye ya isa? Alam bishari sayyidi li ahmarin wa aswadi man haza sabqa sudadi yawma atizarir rusul. Madalla da wannan shugaba na jajaye da baƙaƙe, li ahmarin wa aswadi man haza sabqa sudadi, wanda ya karɓi kambi sandan shugabanci ya riga kowa. Yaushe? Ran da manzanni suka ce don Allah ku mana uzuri, muwa ba za mu iya ba. Yawma atizarir rusul, ran da manzanni suka ce wallahi nafsi, kowa in na tsira ni kadai to na gode Allah. To idan aka je wajen Annabi Adam a masa kirari, anta allazi khalaqaka Allahu biyadihi wa nafaka fika min ruhihi wa asjada lakal mala'ika ishfa lana. Adamu, kai ne wanda Allah ya halicce ka yadda ya ce Alqur'ani, lima khalaqtu bi yadayya. To kai ne Allah ya halicce ka da hannunsa, wato hannu na iko kenan, ba za a dangana wa Allah hannu ba. Ana ji? Wa nafaka fika min ruhi, ya fesa maka daga ransa. Sannan wa asjada lakal mala'ika, yace ya umurci mala'iku su ma sujjada. Ishfa lana, ka zo ka mana ceto. Sai Adamu ya ce inna rabbi ghadibal yawma ghadaban lam yaghdab mislahu qattu wala yaghdab ba'da mislahu qattu, aw kama qala. Yace ubangiji na yau yayi wani fushi da bai taɓa yin irinsa ba, kuma wallan yaghdab mislahu qattu, har abada ba zai ƙara fushi irin wannan na yau ba da alƙiyama. Da haka kar in je a tuna mun da ‘yan itaciya da na ce aljanna, ku je wajen Nuhu, ko a duniya shi ya fara gwagwarmaya da kafirai. A je a masa kirari, anta najiyun lahi, anta safiyun lahi, inna la tsafa Adama wa Nuhan, najiyun lahi kuma wa najjayna wa ashabas safina, ko wa anjayna wa ashabas safina waja'alna ayatan lil alamin. To yana cewa najjini wa umma iya minal mu'minin, sai ya zama najiyun lahi, ka zo ka nema mana ceto. Sai shi ma ya maimaita irin na Adamu, inna rabbi ghadibal yawma ghadaban lam yaghdab mislahu qattu wa lan yaghdab Adamu mislahu qattu. Ubangiji na yayi wani fushi yau da bai taɓa yi ba, ba zai ƙara yin irinsa ba. Ku je wajen Musa Ibrahim, shine Allah ke masa kirari ba daɗin Allah. A je a ce masa anta khalilullahi, anta, a masa kirari, yace ina. Nuhu ya ce yana jin tsoro, yayi addu'ar tufana. Annabi Ibrahim in an masa kirari ya ce ina tsoro, akwai tawili da na yi guda uku, kar a tuna musu. An kira ni bautan gumaka, na ce inni saqim, fa nazara nazratan fin nujum fa qala inni saqim. Nace ban da lafiya. Allah ya sani abin da nake nufi, kullukum maridun illa man shafaitu. Ba ma wanda yake da lafiya sai wanda Allah ba lafiya ko. Kuma an tambaye ni matata, nace hiya ukhti, kuma ina nufin yar uwata a musulunci, amma yau kar a je maganar ta girma. Sannan an tambaye ni gumaka da aka rusa, nake bal fa'alahu kabirun haza. Duk wannan tawili ne, amma yau kar tawili ya zama babbar magana. Ku je wajen Annabi Musa, ko a duniya shi yafi magana da Allah, tunda magana ake so ko ina ce magana ake so ayi wa Allah. To ga me yawan magana da Allah, ai ka fa kwana gidan sarki. Ga wanda inni tsafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Allah ya zaɓe shi da manzanci, kuma ya zaɓe shi da shi ne kalimun lahi. Tunda magana ake so, ga mai yawan magana da Allah, wanda ta kai ga Alqur'ani bai taɓa rawaito wani bawa yayi magana da Allah irin na Annabi Musa. Maganar ma nauyinta in ba Annabi Musa ba taɓa rawaito wani yayi ba. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما قضى رجل قال ربي لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن إلا فتنتك. Lokacin da Musa ya zaɓi mutum 70 suka je ganawa da Allah, Allah ya ce suka yi wa Allah rashin ladabi, suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Allah ya umarni ya ce tsawa ta kashe su. Da suka mutu, Musa ya ɗaga hannu ta Ubangiji, ai da sai ka kashe su a gida tun a gaban danginsu, amma nan daga ni sai su, in koma gida in ce ka kashe su ka bar ni, me ya cinye su ya bar ni? Ka san halin Bani Isra'ila. Yanzu Allah a tulikuna bima fa'ala sufaha minna, yanzu saboda aikin wawa a cikin sai ka Allah sai ka ga halakar da mu, in hiya illa fitnatuka. Ba wanda ta ga Allah irin wannan tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. To amma yau in an ja masa kirari, shi ma sai ya nanata inna rabbi ghadibal yawma ghadaban lan yaghdab sawqatu. Yau ni ma Ubangiji ya fi shi da bai taɓa yau ba zan iya ba, ku je wajen Isa. Annabi Isa in an je ba zai ce kar ma ku ɓata lokaci, ku wuce kawai ku je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kadai zai iya. Wa qad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawli ana laha, ana laha inda tijadil wajh. Sai a wuce wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Rannan kai in mun je, da yake a lahira ne ba a duniya ba, ba zai ce mana yadda ya saba a duniya, la tufaddiluni ala Musa ibn Imrana, ko ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, ko ya ce hawwin alayhi innama ana ibnu imra'atin min Quraishin ta'kulul qadid. Duk ba zai faɗi wannan ba. Bukhari a kitabu hadis al-anbiya da kitabu tafsir ya rawaito hadisi da isnadi, wani sahabi Balansari ya ji wani Bayahudi a kasuwan Madina yana rantsuwa, la wallazi istafa Musa alal bashar, na rantse da Ubangijin da ya zaɓi Musa kan dukkan ‘yan adam. An ran musulmin ya ɓaci, ya gaura marmari, ya ce ƙarya kace, wallazi istafa Muhammadan alal bashar, na rantse da wanda zaɓi Muhammadu kan dukkan talikai. Sai bai wudan ya riƙe kumatunsa, sai gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abul Qasim, ga mutuminka ya mare ni wai dan na ce wallazi tsafa Musa alal bashar. Sai Annabi da tawadu sai ya ce la tufaddiluni ala Musa ibn Imrana, kar ku fifita rikan Musa dan Imrana, saboda ranar alkiyama in an hura ƙaho ni ne zan fara tashi, amma in na tashi sai in gan shi yana riƙe da qawa'imul arshi, ban sani ba ya riga ni tashi ne ko yana cikin wanda Allah ce illa man sha Allah, ko an biya shi da suman da yayi wa kharra Musa sa'iqan, shi yasa yau shi bai faɗi ba, fa sa'iqa man fi sawati illa man sha Allah. Kaga wannan tawadu irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To rannan ka zai ce ana laha, yau kam sai ni. Ana ganewa? Sai ya ce yau sai ni. Shine yake cewa menene, yana cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sai ya faɗi ya sujjada, ya ce sai ne sujjada gaban al'arshi. Idan na yi sujjada, abin da zan karanta a sujjadan ma yanzu ban san shi ba. Haka ya ga sahabbai. Sai a lokacin ne saboda tsadar addu'ar, kaga duk wahayin da aka yi ta yi ba, ashe akwai wata addu'a mai tsada da Allah ya adana wa Annabi sai a lahira, ko Jibrilu ba za a ba ya kawo ba. Tsadanta ya kai ko Jibrilu ba za a ba ya kawo ba. A'a, sai a lahira ya yi sujjada gaban al'arshi, a lokacin za a masa wahayin addu'a saboda tsadarta. Ya ce a lokacin Allah zai mun wahayin ta, fa ahmaduhu bi mahamida, in masa godiya da wasu godiyoyi da ba a taɓa yi masa ba, wanda ya koya mu a lokacin. To a lokacin fa sai alaihi salatu wassalam, sai Allah ya ce masa saltuqa ishfa tushaffa. To a lokacin ne yana cewa iza tufta haula al'arshi wal haqqu fawqahu wa qad khafa kullu rusuli kullun yusabbihu mala'ikatur rahmani war rusuli kulluhum yajuluna bahthan an shafi'in yurashahu ila anna qarru baina Nuhin wa Adamin wa Musa wa Ibrahim wal haqqu awdahu wa Isa al-Masih wa ruhu ilahina wa kalimatu najmu batuli fa afsahu bi anna habiballahi taha Muhammadan shafi'ul waral maqbulu wal kullu yaqra. Cewa ran da Allah zai tajalli akan al'arshi, manzo sallallahu alaihi wasallam zai zo shi kadai. In muna dawafi a Kaba tare muke yi ko? To amma ran da annabi zai yi dawafi ba mai raka shi a gefen al'arshi. Idza qumta hawla al'arshi wal haqqu fawqahu wa qad faqa kullu wa qad kafa kullu rizqin, zai duk manzanni da mala'iku kowa ya tsorata. To nan ne sai a masa izini alaihi salatu wassalam, sai ya je to wannan shine al-maqamul mahmud. Yana cewa cikin hadisi, Adamu faman dunahu tata liwa'i yawmal qiyamati wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhara. Adamu da duk abin da ya haifa suna ƙarƙashin tuta na ranar alkiyama, tutar godiya tana hannuna ne a filin alkiyama. To in yayi ash-shafa'atul kubra a lokacin duk halittar Allah sai zo su gode masa. Dalili, aƙalla ma yanzu Allah ya yarda a yi hisabi. To a nan da za a yi hisabi a bashi ceto, alaihi salatu wassalam ya ce za a ɗiban masa da yawa cikin al'umma sai dai ya ceto su, ya sake zuwa ya je ya ceto su, ya sake zuwa ya je ya ceto su. Ya ce har in ya je na ƙarshe sai ya duba duk wanda yake da sauran hasken alwala a fuskansa a ɗauko shi, ko da ya shiga wuta a je a fito da shi. Bayan ma an gama hisabin fa an shiga wuta, yan aljanna na aljanna, zai riƙa shiga wuta yana zamo mutane har a ce in akwai mai imani gwargwadon ƙwayar komayya a zuciyarsa, ana ji misali habbatin min khardali, a ciro shi daga wuta. Za ku yarda da mai hailala kuma ta fi ƙarfin ƙwayar komayya ko? Eh, za a kimanta nauyin hailala da ƙwayar komayya? Ta fi sammai da ƙasai nauyi. To mai imani ko gwargwadon ƙwayar komayya ne a ciro shi daga wuta. Ƙarshe sai in ya koma a ce ba wanda ya rage a wuta illa man habasahumul qur'anu, sai wanda qur'ani ya daure a wuta ya ce ba za su fita ba. To wannan shine ceto. Bayan nan za a ba wa annaba su ma su yi ceto, za a ba wa manzanni su yi ceto, za a ba wa sahabbai su yi ceto, za a ba wa waliyai su yi ceto. Bakara da Ali Imran, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zo filin alkiyama suna ceton wanda ya haddace su. Qur'ani gaba ɗaya zai ceto, yana ce ikra'ul qur'ana fa innahu yati shafi'an li ashabi yawm al-qiyamah. Ku karanta Qur'ani kuma haddata, zai zo yana mai ceton makarantansa. To haka dai yana cewa ceto na gaskiya ne, shafa'ati haqqun, ceto na gaskiya ne, duk wanda bai imani da ko ba zai samu ba. Da haka Allah ka samu cikin ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda, ya kusata ubangiji kai tashe ka a maqamin da yafi daraja wanda kowa sai ya gode maka, alaika salatu wassalam. Ku tambaya to.
Assalamu alaikum. Allah lafiya, akwai tambayoyi amma za a yi da aka samu. Bayan ya yi Ya yi dogon gaisuwa.
Sake juya ma mota.
Bayan sallama ya yi dogon gaisuwa. Yana tambaya ne shi da kasuwanci da ake yi ya saya hawa ko kuma masu keke napep, amma a saya miliyan 2 sai a wani na ya so shi sannan da kuma ake kawo miliyan haka ya irin wannan sana'a?
To, wallahi wannan yana da ban tsoro. Malami fiqh na da wata kaida wai kullu dainin jalaba na manfa'an ko na fa huwa riba. Duk wani bashi da ya jawo amfani to an ɗauki shi a matsayin riba. Sai dai an ce, Allahu a'lam, ban san ingancin fatawar ba. Akwai malamai da ke ganin wannan shine ka'ida na farko. Akwai malaman da ke ganin cewa wai ka saro mashin ɗin da ka saro sai ka ce gashi na sayar ma, na sayo ta miliyan 3, na sayar maka miliyan kaza, ka ban kuɗin yanzu. To wai ba bashin mashin kake bin sa, bashin kuɗi kake bin sa.
To wannan ko shi ɗin ma da ban tsoro, kar ya zama yana cikin dabarun da Bani Isra'ila suka yi wa alal ladina hadu tayyibatu, cewa haramna kullu zi zufrin wa min al-baqari wal ghanami haramna alayhim shuma ma illa ma zuwa ila wa mata da bil baghi. Allah sai ce la'ana Allahu yahuda, Allah ya la'ance Yahuda da ya haramta musu a naman alhanzir ne ko naman me, sai su ɗebo, sai su je su jere, su cire wannan ɗin, sai su je su ci kuɗin, sai kuɗin su. To kada zama kamar da dabara, amma wallahi Allahu a'lam, sai dai a ci gaba da tambaya. Ni ma na samu manya-manyan shahararmu zan ƙara tambaya a kai halacci ko haramci. Amma dai akwai ƙa'ida ta cewa kullu dainin jalaba manfa'an to fahuwa riban. Duk bashin da ya jawo amfani, to in dai ka samu ƙarin riba, wani ƙarin wani abu a bashin, to ya zama riba. Allah ya sauke. Ina alfa? Ina alfa? Na'am. To ba sai a nemi wanda zai kyauta ba, ba sai a je kotu a je a yi ba. Misali, in an buɗe wannan ƙofar zai zama za a cuci magada. Wanda aka yadda a ɗiba a basu bai cikin mai rabon gado. Wai za hadar ismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wayannan su kaɗai za a yi ɗiban wani abu a san musu. Dangin marigayi da ba su da gado, kamar yana da iyaye yana da 'ya'ya, kaga kannansa ba su da gado ko suna wurin za a raba, sa ɗibo wani abu a basu saboda ulul qurba ne. Kawunansa ba su da gado, suna wurin za a raba, a ɗiba a basu. Yafan da nayansa ba su da gado, kannan uwayensu mata ko baffani, sai a ɗan ɗibo na abu a basu. Su aka ce a sama, ba mai rabon gado. Ya yi kuma sai a mai da mai rabon gado ya zama kasuwanci ke ne, zama ciniki, ya zama ya buɗe shago rabon gado, za a ba shi fasan da kaga kuma bai yi ba. Shari'a ba ta yanka masa wani abu ba. Wallahu a'lam. Shi mai riƙe da dukiyar ne yana juyawa, an yadda ya mai da kansa leburan dukiyar maraya, yana ci, yana juya ta, yayi wa kansa albashi a ciki. Amma mai rabon gado ba a yadda ba. Mai riƙe da dukiyar yana juyawa na maraya shine aka ce faman kana gidan falyasa afi faman kana faqiran falyakul bil ma'ruf. In talaka ne sai mai da kansa ko dogon marayu, ya zama yana amfana da shi. Sallan mene? Isha'i. Isha'i ne ya samu raka'a nawa? Biyun ƙarshe. In ya tashi zai rama raka'a biyu da karatu a bayyane. Eh, wannan matsalar an sha mun tambaya a kanta. Ka samu magariba raka'a ɗaya, ka san yadda ake, za ka yi raka'a ɗaya ne karatu a bayyane ka zauna, sai ka tashi ka sake raka'a biyu, shi ma karatu a bayyane kuma raka'a ɗaya ke ka zauna sai ka sallame. Saboda akwai abin da ake kira wato akwai alƙaba, akwai al'ada, akwai alƙada'u fil af'al wal ada'u fil aqwal. Akwai ramako. In ka ce ramawa za ka yi, abin da ka rasa shi za ka rama. Ana ganewa? Idan ƙaza'i ne ba ada'i ba, idan ƙaza'i za ka yi, a bina nake nema ba ada'i ba, bina da ƙada, ana ganewa? Albina wal qada. Idan ginawa za ka yi kan abin da ka taras, albina'u kenan. Ka samu raka'a biyu, ana ji? Da ka zo, to raka'a biyun farko naka su ne kai da liman. Yanzu za ka gina kan abin da ka samu. Shi in mutum ya raka'a biyu a isha'i, kan raka'a biyu na ƙarshe ba fatiha kai ke a ɓoye ba, haka ne? To sai ka tashi kai fatiha raka'a biyu a ɓoye. Wannan ba malikiya ba ne.
Na'am.
A malikiya wannan ba cikin fatawan malikawa ba ne. Ana ji wannan?
Na'am.
A ra'ayi sai dai zama ra'ayi marjuhi a malikiya. Sannan shine bina'i. Akwai qada'i. Qada'i shine raka'o'in da ka samu na ƙarshe, yadda suke na ƙarshe wa liman, daman kayan niyan binsa ne, kai ma naka na ƙarshe ke.
Yanzu za ka mai da waɗanda baka samu ba, sai ka tashi ka yi su da karatu a bayyane. To sai kuma alƙada'u lokaci ko sai akwai alƙada'u fil af'al wal bina fil af'al wal qada'u fil aqwal. Shi kuma shine wanda muka fi wa'ana sai ka ɗauka za ka gina a rakawo'i, amma za ka rama karatu a rakawo'i. Gina ne magariba ta fi dacewa da shi. In ka samu raka ɗaya na magariba, raka ƙarshe na liman kenan ko? To da ka je zaman ta ya raka shi, kai ma kai kuma taka ta farko kenan. Da ya idan sai ka tashi kai karatu a bayyane raka ɗaya, sai ka zauna, don an yi raka biyu dole a zauna, kai yanzu kai biyu dole ka zauna. An kiyaye? Sai ka tashi ka biya raka'an ƙarshe da ta rage ba ita ko kai karatu a bayyane dan baka samu karatu ne ba.
Allah.
Kaga ka mai da karatu, ka kuma gina sallah raka'o'i. To wannan shine ra'ayi da yake yafi shahara a Malikiya. Wallahu a'lam. Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen da malamu da malamu. Allah ya saka sharan mu da alheri. Allah ya ji kanmu, sai zalla ta da albarka ne sai Allah ya biya mu kadan da musulmi. Allah ya kara mu labu shi lafiya, ya kara masa ɗaukaka da karama, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya ga lafiya da kuma hankali a Najeriya, albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Rahmanir rahim. Dalina.